والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Maqamatul Hariri, muna cikin maƙama ta 26, inda yake cewa sayyidun kullabun sabuqun mubirrun fatinun mughribun azufun ayufu mukhlifun mutlifun agarru faridun nabihun fadilun zakiyun anufu mufliqun in abana tabbun iza naba hiyajun wa jalla khatbun makhufu munazimu sharafi ta'atalifu wa shu'uyubu hibaihi yakifu wa na'il yadayhi faba wa shukhu qalbihi gaba wa khilfu sakhaihi yuhtalabu wa zahabu iyabihi yuhtarabu man laffa liffahu falaja wa galaba wa tajiru babihi jalaba wa khalaba kaffa an hadmi bariyin wa bari'a min danasi gawiyin wa qarana liyanahu bi izzin wa nakaba an mazhabi kazzin laysa biwathabin inda nuzhati sharrin bal ya'ifu iffata barrin. Nan ne ko? Faliza yuhabbu, saboda waɗannan siffofi da aka jero, yuhabbu kawai ake ƙaunarsa. Za mutane suna son mai hali mai kyau. Wa yustahaqqu afafuhu, kuma ake cancantar da kamewarsa, shagafan bihi, saboda ƙauna gare shi. Falubabuhu, kaifin hankalinsa ko zurfin hankalinsa, kallabu mai ɗaukan hankali ne. In ka kalli kaifin hankalinsa da zurfin hankalinsa yana ɗaukan hankali. Asalin kallab a ce kamar mai yaudara, wato mai sa ka ji kana son abu ko kana ƙaunarsa. Li'ulil albab ko Allah ya ce li'ulil albab fa atabiru ya ulil albab. To lubbu din shine lubabuhu, kaifin hankalinsa, khallabu mai ɗaukan hankali. Akhlaquhu gurrun tarifu, halayensa farare ne kal kuma tana walƙiya. Wa fuquhu fuqun, kuma kibiyarsa zartacciya ce, in ya harba to kawai za ta harbu. Iza nadaltahu, idan kace za ka yi halbebeniya da shi, gallabu sai ya rinjaye da kai. Daga galib kenan ko? Shine sigatul mubalaga a ce gallabu. In kace za ka yi harbi da shi to ba za ka iya ba. Kuma in kace ko ina dai a ƙarfi yana da ƙarfi, a kyauta yana da kyauta. Iza nadaltahu, in kai halbebeniya da shi to gallabu mai rinjaye. Sujuhun, kuma mai kyawun hali ne, mai kyawun ɗabi'a ne. Ya hishu, yana murmushi, yana da sakin fuska. Hasha hasha jego hasha bishasha, sakin fuska. Zu talafin, kuma mai riskar kurakurai ne, da an ce kai ba daidai ba zai ce haka ne, bari in gyara. Iza hafa, idan yayi kuskure aka ce kai kuskure ma da ce to shikenan an gyara. Khillun, kuma wato mutum ne mai hali mai kyau, mai ɗabi'a mai kyau, irin wanda ake abotaka da shi. Khalil kenan, masoyi ne. Falaisa yurtabu, ba a yin kokonto bi haƙƙihi da haƙƙinsa. In an faɗa ba kansa ba mai kokonto. La bakhilun, ya ce san ba shi da rowa. Bal bazilun, kai mutum ne mai kyauta, mai sakin hannu. Khirqun, kuma mai wawar kyauta. Kasa akwai wanda zai maka kyauta ya ce anya yana da hankali kuwa, saboda kyautar kai kanka ta wuce tunaninka da hankalinka, ta saba al'ada. An baka abin da baka zato ko ya wuce abin da kake tsammani. Sai a ce iza yu'tarru, idan aka bujiro masa, qani Awal mu'tar ko mai wanda ya kame, ko kuma almutar wanda zai bujiro ya ce yana buƙata. Barzun, kuma kullun yana ƙofa gida a zaune, la yalihi babu, ba ƙofa da yake. Duk da wannan kyautar ba ya da security, kuma da ka zo zaka same shi a zaune ya ce bai kai zo nema ba, sai an maka sallama an ce ana jiran Alaji, ce in ya leko ta taga ya ga bai maka bai ce ba zai fito ba. To shi barzun, mubaraga daga mubaraza, a fili yake, la yalihi babu.
Ƙofa ba ta bin bayansa.
Mai nema tukuna hiliya ce.
Yawwa, mai nema ya shirya, da ya je zai tarar da shi a zaune kawai yana jiransa. Ka san ku ai duk masu irin wannan halin ai dole a ba su security ta kuma hana kowa shiga. Da amma shi barzul ne, yana fili, la ilahi babu. In adda azlun, idan kunci ya ciji jama'a, adda addu alaiha bin nawajiz. Idan tsanani ya cije ka, ya mai da tsanani kamar wani dodo ko wani zaki ko wata kura ko wani kyarkeci mai cizon mutane. Cizon talauci, ka dinga jin wani irin raɗaɗi malam, ka ba wanda aka yi maka. Ka yi wanka ka ji baka fita ba, ka guga ka ji bata gogo ba, ka ci ka ji baka ƙoshi ba, saboda can ciki bala'in yake ba a waje yake ba. Na'am?
Fakar mudiki.
Faƙaru mu ba, talauci mai cin jiki. A gani, ka Allah rawa mu da talauci mai cin jiki. Shine in bai gamu da imani ba mutum yake riddafa. To ita in adda azlun, idan wato talauci ko kunci yayi cizo, falla, shi kuma yakan karya Garba idabihi, wato gidabihi, yakan wato karya kaifin ko ya lankwashe kaifin wannan takobin nasa. Yakan karya kaifin takobin wannan ko tsinin nasa. Bi manabihi, da yawan alherinsa kawai, yawan kyautarsa kawai sai ta karya wannan abu. Fan hatta, sai kaga ya kakkarye nabu, sai kaga fiƙa fan hatta, sai kaga ta fashe minhu daga gare shi. Da ya wato kawo wa talauci hari da kyauta, sai kaga haƙoran nan da fari da ya kakkama mutane, duk ya kakkarye haƙoran da yawan kyautar da ya fito da kai daga cikin talauci. Sai aka siffanta talaucin da wani kamar a ce zaki ne ya zo ya danƙe ka haka ya kafa maka haƙora, shi kuma ya zo ta baya ya tsikare shi, shi kuma ya ji zafi ya sake ka. To kajin aka danƙe ka ai kana cikin bala'i, da an cire haƙoran sai ka ji daɗi. To shi ne ya siffanta talauci da wani abu ne mai cizo, shi kuma yake zuwa ya raba mutane da cizon, ya daki haƙoran su zube, talaucin ya sake ka ya kasance tare maka. Eh, an yi ziga. Jadirun ita ya cancanta biman labba wa faɗana, ga wanda ya hankali, wa faɗana kuma ya ƙara ganewa. Faɗin an ce mai fahimta, labba kuma daga lub, labab, ai mun laba wa libabu ko eh. Wa qaruba, duk mutumin da ya zo kusa, wa shaɗana ko ya yi nisa, an ce an samo shaɗan ne daga shaɗana bi ma'ana ba'uda, ko daga shaɗa bi ma'ana ihtaraka. Ka duba tafsir Ibn Kasir ya ce an samo shaɗan ne a mushtaq din imma dai min shaɗa ya shiɗu bi ma'ana ihtaraka, ko man shaɗuna ya shaɗunu bi ma'ana ba'uda. To aka ce kowanne zai iya yawa a tsago shi daga nan, domin an tsago shi daga shaɓa yana nufin ƙonanne ne shi kuma daga wuta aka yi shi. Idan kuma daga shaɗuna ne bi ma'ana ba'uda, to ai ba'idu ne an rahmatullahi wa. Saboda haka zai iya tsago shi daga shaɗana ko kuma ya tsago shi daga shaɓa ya shiɗu. To shi ne yake cewa ƙaruba wa shaɗana, yayi kusa kuma yayi nisa, wanda ya kusa ya nisa, an az'ana ya miƙa wuya liƙari'i zamanin da bajimin zamani. Ya kamata duk mai hankali ya miƙa wuya ga bijimin wannan zamani, shine wannan mai arziki. Wa jabiri kuma shine mai gyara zamanin, zamanin wato mai ciwo. Nan cewa rajulun zamin, mutumin da kullum yana kwance akan gadon rashin lafiya shine zamin, wanda ciwo baya rabuwa da shi shine zamin. In ka ce haza rajulun zamin, ma'ana mutum mai yawan jinya, mai yawan janta. Na'am? Eh? Mai yawan laulayi, yau ana cewa laulayi, mai yawan laulayi. To in ka samu kana cikin laulayi da ya ganka shi kenan ka warware shi.
Me yasa wasu suke cewa sha majika? Da sha majika.
Shi ma dai ciwon ne wanda baya rabuwa da mutum. Kullum a kwance yake. Kamar yadda ya faɗa mai laulayi, ana cewa mai laulayi, ana cewa mai shamajika, ana cewa mai mema. Mai yawan ciwo dai, mai yawan kullum a kwance yake. An san akwai cutar da ta warke kwana biyu uku sai ta dawo. Haka za ta yi ta bin mutum har ƙarshen rayuwarsa. Kafin bincike ya zo a gane nau'ukan ciwuka a yi musu sunaye, kawai sai dai a ce wani a ce iska ne, wani a ce inna uwa su ce, wani a ce shan inna. Kaga misali, ai wannan kaga kafin a gano polio ɗin nan, gani ake kamar wata aljana ce ta yi zuciya sai ta zo ta tsotsewa mutum hannu, shine ya dawo mai ciwon, sai ake cewa shan inna. Kaga wata aƙida ce ta banza.
Amma da aka zo aka gane ciwo ne, yanzu da aka yi maganinsa ba ya wuce ba. Duk ciwuka da yawa duk an caccanfa su, an sa su a al'adu. A ce wane kaza ne, ciwon dajin nan da ake cewa ga shi ma ana ga kamar aljanu ne, kansa. Kaga daga baya ka gano ga abubuwan da ke kawo shi ko kuma ga yadda za a kai. To duk waɗannan abubuwan su ne yake cewa. To zamin shine wannan mai janta, mai yawan janta, ko mai laulayi, ko mai kama jika. Muz tunda radi'a ya sha sadaya nonon libanihi, wato hantsar nonansa, ya sha nonon hartsan hankalinsa. Khussa, to tun daga wannan lokaci aka keɓance shi bi ifadati da kwararan tahatanihi, wato girgizansa. Tun da ya sha, wato kamar ya shawo abin arzikin, kamar an sha ne a mama, kamar asalin wato arzikin ya zo talidin an talidin, kabirin an kabir. Wato arzikin ba wai a rana ya tsince shi ba, a'a, arziki ne aka gada, ai dan gado ne. Na asha, ice na asha sai ya ɗaukaka. Asali na asha ai irin makara, a san makara ai ɗaga mutum ake sama a saka shi a cikin makara. To amma in kai mafarki kana cikin makara sai a ce ka ɗaukaka, ai ba za a ce ka mutu ba. Za ka kai mafarki kana cikin makara. Na ashe ya ɗaukaka, wa farraja, kuma an yaye damuwa da shi. Gafara ya yi taimako, fa abhaja ya faranta rai. Wa nafara kuma ya yi rigima, fa az'aja sai kuma ya firgita. In ya zo rigima yana firgita mutane, in ya zo kyauta kuma yana kyautata mutane. Za a ce gafara ya yi taimako, fa abhaja, to a nan sai ya faranta rai. Wa nafara kuma ya yi rigima, fa az'aja, fa az'aja sai ya firgitar. Iz'aj a ce ka an firgita mutane, an hana su zaman lafiya, ana zaman ɗarɗar. Wafa'a bi haƙƙin, kuma ya cika haƙƙin ablaja mai haske. A ta'aba ya gajiyar da mansa yali, wanda zai biyo bayansa. A ta'aba mansa yali, idan babba ya wuce to da wuya kaga an samu wani babban ya kamo shi. Shi yasa ai da aka naɗa yake cewa a ta'aba man, sai Sayyidina Umar da aka naɗa shi ya ce Sayyidina Abubakar ya gajiyar da wanda zai zo a bayansa. Ba yadda za ka yi ka kamo shi, sai dai ka iya naka kai ma. Wa qurriza, sannan an yabe shi, iz huzza, lokacin da aka girgiza shi. Dama ai ba a gane imanin mutum sai jaraba ta zo ta wuce. Wa buliya, kuma an jarabce shi. Wata waja sifatihi, kuma ya yi wa sifarsa wato ta kambi, bi hubbi ufatihi, da ƙaunan masu nema a gurinsa. Ufat su ne masu bara, wanda zai zo ya sallama ya ce yana da buƙata a ɗauko a bashi. To bayan duk waɗannan siffofin ya kuma ja hankalin masu zuwa neman taimako gurinsa, suna ƙaunarsa saboda bayarwa. To sai masa addu'a ce fala khala za bahajatin yamtaddu zillu khisbihi, ya ce fala khala, kada ya wofinta, za bahajatin, ma'abocin farin ciki da jin daɗi, yamtaddu zillu, zillu inuwan, khisbihi wato arzikinsa, yamtaddu yana ƙaruwa. Asalin hisbu shine a ce kaka, an yi ruwa, an yi noma, arziki ya samu, gari ya yi nashe nashe, kowa yana cikin arziki, mai dawa, mai masara, mai shinkafa, mai kayan marmari, kowa gona ta yi kyau. To in shi ake kira hisbu. To sai ya ce zillu hisbihi, inuwar arzikinsa, yamtaddu yana daɗuwa, madda madda yamtaddu, imtadda yamtaddu. Fa innahu, ya ce domin abin da yasa ne masa wannan addu'a cewa fala khala za bahajatin yamtaddu zullu hisbihi, fa innahu barru, domin shi mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Biman anasa ɗau ashubhihi, ga wanda ya ga hasken, wato ya ga hasken shuhubihi, tauraransa. In dai ka ga wutar gidansa ta haska, to kawai ka je kai sallama, ma'ana gari ya waye an kunna fitila, to kawai ka je kai sallama, za a sallame ka. Anasa menene? Nara. To kaga shi ne. Falyahni sayyidana Fauzuhu, ya ce fauzuhu rabautarsa, bi mafakhira, da abubuwan alfahari, ta'assalat, wacce ta kafu tun kaka da kakanni, wajallat, kuma ta girma, to fal yahni sayyidana, ya faranta wa mai gidan mu rai. Wa fautuhu, da kuma tserewarsa, bi sana'i'a, da ayyukan kirki, tammat, wacce ta cika, wannan mat kuma ta daɗu, ko ina an ji labarinta, masu gulma sun kai ta ko ina. Ake samu annabi man nan malaka nan ma alaika, wanda ya kawo maka labarin wani shi ma zai kai wani labarin ka. Sun da dama ɗan rahoto ya zube nasa ya ji kaji, kai ma ka ba da naka, shi ma ya ɗiba ya tafi da shi. Man nan malaka nan ma alaika, ya ake kira annamim. To shine yake cewa tammat wannan mat. Wa yula'imu qurba hadaratihi gausu riqihi, ya ce gausu taimakon riqihi bawansa, bi hazzin, da rabo, min huzuwatihi, daga rabansa, to yula'imu yana dacewa da qurba hadaratihi, kusancin inda yake. In dai ka so inda yake, to ko me kake nema, ko kai bawa ne, za a taimake ka a fidda kai daga bauta. Fa innahu talidu, ya ce to mun shi wannan, to ya dawo kansa kuma yanzu ya gama yaban wancan, zai dawo kansa shi mai barar. Ya gama yaban mai gidan, kuma shi dama za ka yi bara sai ka nuna wancan ne mai akwai, kai kuma ka nuna baka da shi. Haka ake bara. Ba za ka zo bara ka ce ya kai talaka ni mai arziki ba. Kaga ai bara bata yi ba. Dole ka ce shine mai arziki kai ne talaka, shine maɗaukaki kai ne a baya, shine a gaba kai a baya, shine a sama kai a ƙasa, shine mai bayawa kai mai karɓa, to sai ya ji daɗi ya baka. Amma in ka akasta ka ce kai wanda ba shi da shi ni mai shi, ya kai a ƙasa ni a sama, kuma ka zo gunsa karɓa. To yanzu da ya gama ɗaukaka shi ya gama yabansa, to kuma zai dawo kuma zai ta kuma nuna a wanda shi kuma za a ji tausayinsa a bashi. Sai ce fa innahu talidu nadibin, shi wato haifaffen nadibin, wato kuka ne da nema, kama an haife shi ne a wajen nema, kawai ɗan nema ne shi, mai nema ne. Wa sharidu, kuma korarren zautaccen jadibin, fari ne, fari ne ya zauto shi. Wa jarihun wabin, kuma shi mai raunin masifu ne. Atharat, wacce duk gashi nan ta masa alama da ganin raman mai da ragaggiyar riga da rama da tamoji tamoji da bubbushewa. Na'am, yawa. Wa nazimu, kuma shine ya tsara qala'ida, wannan rataye rataye wata wannan waƙa ta yassarar wacce ta yi sauƙin saurare. Iza jasha, idan ya motsa li khutbatin dan ya huɗuba, fala yujadu qa'ilun, ba wanda ya isa ya faɗi irin maganarsa. Summa qussun summa baqilun, ko da qussu ne balle kuma baqilu. Qussu shi yafi kowa fasaha, baqilu shi yafi kowa rashin fasaha. Ma'ana kenan mai fasaha zai koma mara fasaha idan ya magana shi. Qussu shine wanda aka ce ya fara faɗan amma ba'adu a cikin huɗubarsa. A zamanin jahiliya aka yi shi, amma in yana magana yana kama zukatan mutane. Shi ko baƙilu shi ake faɗan wawa, wauta. Shi ne ya je ya siyo barewa a kasuwa. To ya siyo ta dirhami 11 saboda rashin fasaharsa. Sai wani ya tambaye shi nawa ka siyo, tana riƙe a hannunsa fa, tunda dama wanda ya ci barewa ya ci gudu, wanda ya siya ta ma dole ya riƙe ta da kyau. To yana riƙe da ita, sai wani ya tambaye shi nawa ka siyo barewan nan, sai ya sake ta haka, wato biyar biyar, harshe kuma an haɗa 11. Kawai maimakon ya ce 11, wasu ya nuna da hannu biyar biyar, kuma wai zaro harshensa a matsayin shine na ɗan 11. Ana sakin ita ko barewa sai ta kyalle da gudu, ta kyalle da gudu. To shine da su, to saboda wannan wautar sai kawai Laraba duk inda aka yi wani abu na wauta sai su ce ai wannan baƙilu ne. Duk da kai abin fasaha sai a ce wannan qussu ne. To in ana son a nuna kai fasaha ne sai a ce maka qussu, in ana son a nuna kai fasaha ne sai a ce maka baƙil. To ma'ana ko kai qussu ne to zaka koma baƙilu idan ka ji huɗu basa. Kuma gaskiya malaman duk da suka biyo bayan Hariri sun ce daga cikin inda Allah ya bashi fasaha Yin wannan ƙasidar raƙaƙa ɗin nan, domin gaskiya nuna gwaninta, ko ba ƙaramin karatu ya ba, ko ba ƙaramin wahala ya sha ba. Ka ce za ka shirya wani bayani wanda za a yi amfani da kalmomi sama da 1000 a ciki, kuma kowace kalma sai an sami in farkonta ɗigo ne, to na tsakiyar ba shi da ɗigo, to na ukun yana da ɗigo. In mai kalma uku ce, to na ɗaya zai zama da ɗigo, to na biyun ba ɗigo, na uku zai ɗigo. In mai kalma huɗu ce, sai ka nemo kalmar da ɗigo ne a farko, na biyu ba ɗigo, na uku ba ɗigo, da ɗigo, na huɗu ba ɗigo. Ma'ana ba za a haɗa kalma yanzu kamar kathura, kaga kathura da kafin da ra'un babu ɗigo a kansu, kaga tsakiyarta shine sa. Kamar zahaba, kaga zahaba farko akwai ɗigo, ƙarshe akwai ɗigo, amma kan ha'un ba ɗigo. To irin wannan kalmomin ka san kafin sai ka karanta littattafai na lugha, ka tantance su, ka yi ta nemo kalmomin, sannan ba fa tara kalmomin ne aiki ba, ka zo ka saka su a cikin maganar da za a gane. Shi za ka ga abin aiki da wahalar ganewa. Kuma saƙon da kake so ka isar da waɗannan kalmomi ya isa. Shi za ku ga ai suka ce har ma masu sharhin muƙama waɗanda manya-manyan da suka yi, suka ce ba abin da ya ba su wahala wajen sharhi irin wannan raƙata. Saboda ita ba wani littafi zaka je ka duba ka ganta ba, a'a, kawai shi ya nuna gwanintarsa, ko ba wani ne ya gani ba ya kwaikwaya da gare shi ba, shi ne farkon fara yin wannan raƙata. To shi ne suka ce ƙwarewar da ya nuna ba kaɗan ba ce. Ayin ka duba yanzu, ka duba sayyidun qullabun sabuqun mubirrun fadinun mugribun azufun ayufu mukhlifun mutlifun agarru faridun nabihun fadilun zakiyun anufu mufliqun in abana dabbun izanaba hiyajun wa zalla khadabun makhufu. A nan kawai kaga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. A cikin baiti uku ya amfani da kalmomi 24 wanda kuma suka cika wannan ka'idar. Ga sayyidun, kaga tsakiya ne yake da ɗigo, ƙullabun kuma tsakiya ne ba ɗigo, sabuqun ka gani, mubirrun kaga tsakiya ne yake da ɗigo, faɗinun farko da ƙarshe, shine sununin suna mata ɗigo, mughribun kaga garaba garaba kaga tsakiya ne ba ɗigo, azufun azafa,
Farko da ƙarshe.
Farko da ƙarshe. Ayufun ka gani, ayufun ka gani, mukhlifun ga kha'un ga fa'un, khalafa, mutlifun talafa, agarru, faridun. Don ka duba yin kasida da irin waɗannan kalmomin, kuma irin wannan gwanintar, kuma ba wai gajeriya ba mai tsawo, da amfani da kalmomi ɗaruruwa, to kaga ba ƙaramin gwaninta aka nuna ba. To shi yasa suka ce ya nuna gwaninta. To dan ya zuga kansa cewa baƙilun ma zai koma usun, zai koma baƙilun. Fa in habbara, idan yayi mata zane, ƙulta sai ka ce hibarun numnimat, wani bargo ne da aka yi masa ƙawa, kamar irin masu saƙa ɗin su saƙi abu su yi masa ƙawa. Numnimat, numnimat shi da zuginat wa nuqishat, a yi mata ɗigo, a yi mata kyakkyawan abu. Na hibar dama barguna irin na Yaman ɗin nan da ake kawa masu gwado. Wakilta kuma sai ka ɗauka riyadan, wani dausayi ne kadina mat da take ƙaruwa. Haza summa shirbuhu, to duk da ƙware wannan tasa, amma abin shansa bardun, wato ɗan kaɗan ne, ɗan gulbi ne, ba shi da abin sha. Wa ƙutuhu, abincinsa ƙardun, ba shi ne.
Wa falaquhu gasaqun, falaquhu gasaqun, ranarsa ya koma dare. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Al falaq shine me? Dare. Gasaq kuma wayewar gari. To shine ya ce, shine yawa ya ce to safiyarsa, safiya shine falaq, gasaq kuma shine dare. To dare ya koma safiya. Wanda ya ce maka safiyarsa ta koma dare, ai ƙara daren ka ya koma safiya. Falak da gasak, falak da gasak. Falak shine safiya, gasak kuma shine dare. Sai ce to wa falaquhu, safiyarsa gasaqun ta koma dare, ma'ana akwai damuwa kenan. Wa jilbabuhu, sannan rigarsa da ya sanya, khalaqun, ta tsufa, tsofan abu, khalaq ta tsufa, tsofuwa ce jilbab ko. Wa qad qalika, kuma gashi a firgice, litawagguri garimin, saboda ruruwar fushin mai bin sa bashi, kuma gashimin azzalimi. Ka samu mutum yana bin ka bashi, kuma mutum ne mai fushi, kuma azzalimi, kuma yana bin ka bashi, in ya danke ka kashi ganga. Yastahithuhu, gashi yana gaggauto shi, yana zaburo shi, bi haƙƙin lazimin, da haƙƙin da ya lazamce shi ya biya. Ce fa in manna sayyiduna, idan mai gidanmu ya yi baiwa, bi kaffihi, da kame shi, bihi bati kaffihi, da kyautar tafin hannunsa. Wato bi kaffihi, bi kaffihi, kaffu na farko kama mutum, kaffu na biyu tafin hannu. Ce mai gidanmu ya yi alheri da kame shi ta hanyar yin kyauta da hannunsa, to tawashaha bi majidin, a lokacin zai yi kwalliya bi majidin, da girma, faƙa, wanda girman kuma ya tsere, wa ba'a, kuma zai juyo, bi ajarin, bi ajari fakki min wasaƙin, da ladan fansoni daga ɗauri. Lada biyu za ka samu, kayan baƙin ciki kuma ka kuɓuto da ni. La khalar sajaya khuluqihi, ya ce sajaya khuluqihi, ɗabi'un halayensa ba su gushe ba, tarifu, tana wato yin alheri, tarfidu sha'ima barqihi, tana gaggauto ko tana koro mai ganin barqihi, walƙiyarsa. Bimannin, amma fa abin zai yi ne bimanni rabbin azaliyin, da baiwan nan ko alherin nan na Allah ta'ala wanda yake ba shi da farko ba shi da ƙarshe, hayyin abadiyin, rayayyen da ba shi da ƙarshe, rayayyen da ba shi da farko. Qala falam mastashaffa al-amiru la'aliha, lokacin da sarki ya ga ko ya tsinkayi la'aliha, gwalagwalan da ke cikin wannan wasiƙa wacce ba taɓa yi kowa ita ba, wala mahasirra, kuma ya hango sirri almuda a wanda aka saka fihi a cikinta, au azafil hali bi qada'i daini, sai ya gabata nan take ya biya bashi na. Wa fasala baini baina khasimi wa baini, kuma ya raba tsakani na da mai wanda muke rigima da shi. Je kai nawa ne bashin? Kaza ne, in an baka to safsan da dare maka, yanzu baka da wata rigima da shi. Sun mastakhlasani, sannan sai ya keɓance ni bi mukatharatihi, da masu yawan majalisarsa, yan majalisa. Ya ce to ka zama ɗan majalisa, alhakumut takathur yawa. Waqtassani, kuma ya keɓance ni bi atharatihi, da manya-manyan kyautarsa, irin zababbun kyauta, irin wanda ake wa na kusa, to sai aka sa shi cikin na kusa-kusa. Falabistu bid'a sinina, na zauna tsawon shekaru. Biɗa an ce daga 3 zuwa 10. An'umu, ina ta kwararan ni'ima, ina ta shan ni'ima, fi diyafati, cikin bakuncinsa, garar baƙo. Wa arta'u, kuma ina kiyo, yarta wa yal'ab ko fi rifi, cikin tsatsan rafatihi, cikin wato kyautatawarsa. Ra'afatihi shine ra'afatihi. Hatta iza gamaranni mawahibuhu, har sai da kyautarsa ta lulluɓe ni. Wa atala zaili zahabuhu, Kuma gwal ɗinsa ya tsawaita jela ta zama ina yin riga tana jan ƙasa. Taladdaftu, amma duk da haka sai na silale firtihali fil irtihali, cikin wato tafiya ne balaguro. Wal yataladdaf ko wala yushiranna bikum ahada, ku silale. Yace sai na silale na gudu. Duk da wannan alherin da ake min, amma da yake shi dama mimman iza ta'iman tashar lalani ni mun muzlam azal mimman iza ta'iman tashar. To shi dama ya ce in ya koshi to kuma guri ya tafiya ta ta. Alama tara, a bisa abin da kake gani, min husnul hali, na kyakkyawan halin da nake ciki, amma duk da haka na tafiya ta. Qala wa qultu lahu shukran, godiya ta tabbata liman ata halaka, ga wanda ya sauƙaƙa maka liquyana samhil karimi, gamuwa da mutum mai sauƙin hali kuma mai karamci, wa an ƙazaka, kuma ya tsamo ka bihi da shi, min duqdatil garimi, daga maƙura da maƙara matsir algarimi mai bin ka bashi. Faƙala, ya ce alhamdulillah ala sa'adatil jaddi, yabo ya tabbata ga Allah bisa arzikin wato bayarwa, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha, wal khulus, da kuma kuɓuta, min al khasamil aladdi, daga abokin husuma mai tsananin husumar kuma. Thumma qala ayyuma ahabbu ilaika, me ka fi so a cikin abu biyu? An uhziyaka, in dan gutsuro maka, minal ata'i, in maka kyauta, an utihifaka, ko kuma in maka tsaraba bin risalatil raqata, in baka wasiƙa mai wake-wake, ko in dan gutsura maka wani abu. Kaji ba an masa dogo shiftar wasiƙan nan, sai aka ce to yanzu tunda da yau Abu Zaidi da kuɗi, kuma Abu Zaidi zai kyauta, tun da aka fara mukaman nan babu inda Abu kullum Abu Zaidi mai karɓa ne, amma yau yana cewa to me kake so, in maka kyauta ko kuma rubuta maka wannan wasiƙa kai ma ka je ka haddace ka samu karatu.
Ya cika.
Ya je ya cika. Fa qultu, sai nace masa imla'ur risalati ahabbu ilayya, gaskiya ni a min shiftar wannan wasiƙa shi na fi so, domin karatu irin wannan da babu shi a kowane littafi, a babu lugha, amfani da kalmomi raƙaƙa, to lalle a rubuta min wasiƙan nan. Fa qala wa huwa wa haqqika akhafu ilayya, kuma wallahi ka gani yafi min sauƙi eh da ba da kuɗin. Eh, akhafu wa huwa bi haqqika, yaji na rantse da Allah da ke da haƙƙi a kanka, akhafu ilayya, shi yafi min sauƙi. Fa inna nihlata ma yaliju fil azani, domin ba da kyautar abin da ke shiga cikin kunne a hawan shi yafi sauƙi min nihilati, daga bayar da kyautar ma ya khuruju min al arjani, daga abin da zai fito daga ajihu. A ce na saka hannu a ajihu na ɗauko na bayar, ƙara ai ta karatu har rana ta faɗi. Sun ba ka annahu anifa, sai kuma ya ji kai wannan fa bai kyauta ba. Anifa shine ka ji kyama a ranka kuma ka ji abin da ka faɗa bai dace ba, mutumin nan kullum ana tare. Wasta haya, ya ji kunya. Fa jama'a li bainar risalati wal huziya, sai ya bani wasiƙar kuma was huziya aka yi tasgiri, ya min yar kyauta, sai da aka yi mata tasgiri huziya.
Babu gara ba daɗi.
Da garo da babu ƙara ba daɗi aka yi masa wal huziya. Tunda dama ya ce ko ya ce an uhziyaka ko min al ata'i aw utuhifaka, ko in maka tsaraba bi risalati raqata, wanne kake so? To shine yake cewa fa jama'a li bainar risalati wal huziya, sai bani wasiƙa da ɗan kuma ɗan danki ya ɗan danko min. Fa fustu minhu bi sahamaini, sai na rabota gare shi da rabo biyu. Wa fasalta anhu bi gunmaini, kuma na bashi tare da na samu ganima guda biyu, ga wasiƙan malam ta karatu, ga kuma ɗan abin ɓatarwa. Wa uftu, na koma, ila waɗani, zuwa ga garinmu ko ƙasata ko mahaifata, ƙariral aini, ina mai sanyin ido, ina mai jin daɗi, bima hustu, saboda abin da na rabauta da shi, minar risalati wal aini, ga wasiƙa, wal aini, ga kuma kuɗi. Ainu nan yana nufin kuɗi, ainan fiya ta saba sabira. Ainu fa tana da ma'anoni da yawa ko? Akwai ainu na ido, akwai ainu na kuɗi, akwai ainu na ruwa, akwai ainu ma na hurul ain.
Akwai kuma ainu na jasus, akwai ainu na kambun baka, akwai ainu kawai za a duba siyakin da ya zo ne. Ko asalin abu ainuhu, ko kuma shi kansa mutum ja'ar rajulu ainuhu, shi a kan kansa ya zo. Ko ainin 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 yana nufin haƙiƙanin abu.
Ya zinari.
Eh, na zinare shi ma yana ce.
A baitin nan guda ɗaya shi ba ɗan samu fasara.
Wanne ne?
Za zana mazaya zarfihi.
Ok, eh, zana ya ƙawata mazaya, mazaya abubuwan da suka bashi daraja. Bayan duk daraja yana da ita kuma sai ƙarawa darajar kuma ado. Mazaya zarfihi, darajojin zurfin hankalinsa. To ya ƙawata su bilubsi khawfi rabbihi, da cuɗanyawa da tsoron Allah. Wa duk wannan arzikin da yake da shi ko bai manta da shi Allah ba. Kaga yaban ya kai yabo. Kakka ce ai ta faɗa abu ka ɗauka wani ɗan duniya ne da bai san lahira ba, bai san Allah ba, bai damu da sai ce tare da haka kuma bilubsi ya cuɗanya shi tare da khawfi rabbihi, tsoron Allah. Shine zana mazaya zarfihi bime bilubsi khawfi rabbihi. Fala khala za bahajatin yamtaddu zillu hisbihi fa innahu barrun biman anasa daw ashbihihi zana mazaya zarfihi bilubsi khawfi rabbihi. Ya ƙawata wannan kuma daga wannan. To shi yasa kaga in ka tsaya ka ƙirga kalmomin nan kace zaka koma littattafan luga, to zai ɗauke ka wata guda kafin ka tantance waɗannan kalmomin ko ce ka samu root ɗinta da yadda take asali. Kaga mu nabaha, asalin nabaha a ce faɗakakke, in an ce nabe ismu fa'il ne na nabaha. Kaga fadala ismu fa'il ne na fadil. Zaki, kaga zaka ya zaka zaki zaki. Kaga anafa, anafa a ce mutum ba da yake kyamar abin da bai dace ba, to sai gina shi akan anuf, ya gina shi akan sigatul mubalaga anuf. Ka gani garaba mugrib, ka garaba ya zo da bakon abu, ya zo da abu mai ɗaukan hankali, to ismin fa'ilinsa shine mugrib, ba na garbi ba ne, na agaraba. Idza ji ita bi shay'in garib, ta ce agaraba, to sai ya mai da shi ismin fa'il ya ce mugrib. Haga an ce azafa, mutum ya nisanci abin da bai dace ba, sai gina shi akan azuf fa'ul, ala wazn fa'ul. Ka gani a ayafa sai gina shi ala wazn ayuf, shi ma kaga mubalaga ce. Kaga mukhlif, mukhlif akhlafa yukhlifu, ka zo a maye maka abu a baka a ƙara maka, shine mukhlif. Amma an faqatu min shay'in fa huwa yukhlifuhu. To kaga mukhlif min akhlafa yukhlifu ikhlaf, a maye maka gurbin abu. Mutlif kuma daga talafa ne. To an ce atlafa sai a ce mutlif itlaf, kai ta kashe kuɗi kawai, kai ta ƙarar da abu, shine itlaf. Kuma a garra ka gani dama gar mai haske kenan, asalinsa mai fari biyar, mai danda-danda. Ka gani Farid kuma daga fardin falaysa lahu nazirun filwara fantafa jam'un wa tasniyatu li hazal mufrad. An ce fard ɗaya ɗaya ɗaya, shine wannan mai deliya ko ke cewa fardun wa laysa lahu nazirun filwara fantafa jam'un wa tasniyatu li hazal mufrad. Hayhata yarta ibu zujaju izan fa'a wa yudu shaykhun fi hadasati amri inna zujaja iza tanawala hulfata tasadda'a sada'atan lam tukhlad wal ma'u yukusa bir rukudu kuduratan wa yuruqu raunaquhu iza lam yarkudi. A tafi makaranta da zuga mutane, ya zuga malamin sa shi ma. An zuga shehi, eh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah khair.